Assalamu alaikum warahmatullah. So nake ɗan amsa wasu tambayoyi akan abin da wasu suka tambaye ni akan cewa wasu suna yin comment da yake da yawa daga ciki wasu ba su gane ba. Har yanzu akwai masu ƙalubalantar shi wannan harkar mining ɗin, suna tambayan shi dama wannan mining ɗin ba scam ba ne? So kwanaki idan kuka duba, an yi wasu platform wanda ake amfani da cryptocurrency ake transaction da su, kamar platform na abubuwa dai da dama wanda ba zan iya riƙe sunansu ba. Daga ciki har wanda aka yi wa'inda su wa'innan mutanen suka gudu da wajen $1 billion US, shine na ƙarshe ƙarshen da aka yi. So abin da ya kamata ku gane shine akwai bambanci tsakanin platform da aka ƙirƙire shi ana funding ɗinsa da crypto. Ana funding kamar ka ƙirƙiri platform, kana ka fito da wani task da mutane za su je suna yi domin me? Su samu daily task kuma suna samun daily earning. So sai ka ce wannan kuɗin platform ɗin da za a yi amfani da shi, kai a Najeriya kake kana amfani da naira, to amma ni ba za a mun amfani da naira ba. Wani currency ne wanda internationally ko globally wanda ake amfani da shi a ko ina kake a faɗin duniya za ka iya amfani da wannan currency ɗin kuma ka yi joining ɗin wannan platform ɗin, sannan ana biyan ka da irin wannan currency ɗin. So shi yasa aka zaɓi crypto entirely. Crypto ne wanda idan ko da a ce a can Brazil kake, wanda ya ƙirƙiri abun a Najeriya yake, za ku iya amfani da currency ɗaya domin a yi transaction kuma kowa ya ci riba. To shine dalilin da ya sa ake amfani da crypto domin yin wannan ƙirƙirar wannan platform ɗin, sannan ya zama wannan crypto shine kuɗin wannan platform ɗin da zai na circulating. Ko da a ce kana da naira kuma kana so ka yi joining ɗin wannan platform ɗin, to dole sai ka converting ɗin wannan naira ɗinka, nairanka ya dawo wannan either US dollar ko amfani da Ethereum ko amfani da USDT, ya dawo kan wannan tsarin da suka ɗaura, sai ka yi biya da wannan ka yi joining. So wannan shine platform. So saboda haka shi platform kuma duk wanda ya ƙirƙira in ya ga dama yanzu zai iya hana transaction kamar yadda aka yi a baya. Za ka iya hana transaction da farko. Abin da yawanci suke yi wasu platform ɗin, za ku iya investing, sannan wannan investing ɗin da kuka yi za su iya ɗauke kuɗin su je su yi investing ɗinsa ko a real estate ko a wani abu dai makamancin haka wanda kai baka sani ba, you understand? Ko kuma su sa shi kansa akan trading, suna spot trading ko kuma suna future trading. Duk ribar da suka samu sai su dawo sai su raba, saboda ai ba za ka haɗa wanda yake trading da miliyan 1 ba ko kuma yake trading da dala 1,000 da wanda ya sa dala 500,000 ko dala miliyan 1 ko miliyan 2 ko dala miliyan 5. Riban da zai samu ya fi haka. Sannan kuma dole sai yana da TA, sai ya san yanda yake technical analysis nashi, yanda ba za ana samun loss sosai ba. Za a samu loss amma ba sosai ba. Shine wasu lokutan za ku ga cewa idan har aka samu ɗan loss, wani lokacin za ku ga an ci riba, wani lokacin kuma za ku ga an faɗi. Dama kasuwanci ya gaji haka. So daga baya wannan kuɗin naku idan suka gan cewa mutane suna tururuwa suna shiga sannan kuma sun daɗe, za su ga to fa lokacin da ya kamata su tattara jakansu su nannaɗe komai nasu su gudu. Then za su iya shigo da wani tsari na doubling ɗin income ɗinka domin me ya zamana cewa abin da kake earning yana da yawa, sun ƙara doubling ɗinsa. Kaga hakan zai ƙara attracting ɗin more investors su zo su ƙara sa kuɗinsu a ciki. Whereas waɗanda suka fara tun farko, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, sun ci riba. Kuma suna kan cin riba, wani har shekara yayi. To kuma ku da tururuwar irin multiplying ya turo ku, sai ku zo kuna ninka kuɗi. To daga nan wajen in suka ga dama suna da certain gauge ko kuma amount ɗin da suke so su yi su tara. Suna tarawa kawai za su tattara kayansu su gudu. Su gudu in the sense that za su yi halting ɗin withdrawal, ba dama a iya withdrawal. Ko ka tara nawa ne ba za ka iya withdrawing ba. Da yawa daga cikin mutane mun ga yadda mutane suka yi asarar maƙudan kuɗaɗe. Wasu sun aro kuɗi sun sa, wasu kuɗin dashi sun sa, wasu gashi nan dai abubuwa da dama. So yanzu ba za ka samu irin wannan abubuwan ba saboda me? Ana mining. You understand? Mining ya zo, duk irin waɗannan abubuwan zai kau ne. Sai daga lokacin da aka ce an daina mining tukunna za ka fara ganin an fara bijiro da irin waɗannan abubuwa. To shawara na gare ka, gare ki shine ka kiyaye.
Duk wani abu na tsarin platform da yake biya, idan yana biya yau, gobe zai iya crashing. Kuma idan ya yi crashing, kai da ka shiga da ƙarshe, kai za ka kwana a ciki. Wanda ya shiga daga farko zai yi ta gaining, saboda ai a lokacin suke neman mutanen da za su shiga. Saboda mutanen nan kuma da yawa daga cikinsu ba sa registering da wani body. Ba sa registering da wani body, tunda abu online ne, you have freedom kai joining ɗin duk wani abu da kake so kai joining. Saboda haka a kiyaye, wannan shine platform. Wannan kuma ideology ɗin mutane suka ɗauka suka gina a cikin ƙwaƙwalensu, suke ganin cewa wannan shine mining. Amma mining in a modified way, to ba shi ba ne. Mining daban, platform daban. Wannan abin da na faɗa shine platform. Shine platform. So shi kuma tsarin mining, da can idan kuka duba shi tsarin mining yanda yake shine za a buɗe application, wani ne ya ƙirƙiri application kuma yana so ya yi amfani da wani application domin cimma wani manufa. Ta iya yiwuwa application ɗin nan zai iya zuwa in the form of yana so ya tallata wani product nashi, ko kuma ya yi building ɗin wani software wanda wannan software ɗin zai iya serving ɗin mutane da dama, ko kuma abubuwa da dama dai za ka iya ƙirƙira a kan app. Amma main reason behind wannan innovation ɗin shine akwai wani abu da kake so ka ƙirƙira wanda kake so ka yi marketing ɗinsa. To ta ya za ka yi marketing ɗinsa in ba ka da fund sosai wanda zai sa ka biya newspaper, ka biya YouTube, ka yi waye, ka yi ta biya? To sai ka samo hanya mafi sauƙi, za ka yi creating ɗin community. Community ɗin da za ka yi creating su ne za su baka dama.